Yanzu misali, akwai wani babban waliyi da aka yi a nan ƙasan, a jihar Yobe. Kwanan nan wani daga cikin mabiyan shi ya fito ke cewa su fa waliyinsu ba taɓa waliyi ma irin shi ba. Ka san kullum haka suke, kowa ƙara ƙoƙarin ɗaukaka waliyin shi yake. Sai ce waliyinsu ya shiga halwa na shekara 20. Shekara 20 ba sallan jam'i, ba sallan juma'a. Wani irin halwa ne wannan? Wanda hadisi annabi ya ce idan ka bar juma'a sau uku, kai kalmar shahada. Sati 3 baka je juma'a ba, lafiyanka kalau, babu wani uzuri na tafiya, baka tsinci kanka a halin da za a ce kar ka je sallah ba, a juma'a ta sare a kanka haka kawai har sau uku, to ka sake kalmar shahada. Ana jin tsoron za ka ma rasa imaninka, ko kuma Allah ya ainihin toshe zuciyanka. To sai ce waliyinsu ya shiga halwa shekara 20. Akwai yarsa sai ya dawanci, ya faɗi sunanta. Wai ran da aka haife ta ya shiga halwa, ran da ya fito ya ɗaura mata aure. Ba ta san babanta ba. An gane ko? Sannan wannan waliyin nasu kuma ya yi saukan ƙur'ani sau miliyan 70. Miliyan 70. Sannan kuma ya saukan ƙur'ani miliyan 10 ya ba Sayyidina Abubakar kyauta. Ya ƙara miliyan 10 ya ba Sayyidina Umar kyauta. Ya ƙara miliyan 10 ya ba Sayyidina Usman kyauta. Ya ƙara miliyan 10 kuma ya ba Sayyidina Aliyu kyauta. Sai ya ƙara miliyan 10 ya ba Abul Abbasi. Ina fata an gane. To kaga ya ƙara wata miliyan 10 ya ba wa na Senegal. To kaga waɗannan abubuwan gaba ɗaya tatsuniya ce. Ban kira sunan kowa ba. An gane ko? To kaga ya yi saukan ƙur'ani sau miliyan 130. To idan kai lissafi a shekara kwana 300, ka ɗauki ma shekaran kalanda na Turawa, Gregorian calendar, kwana 300 ne da 65. To idan kai lissafi 365 sau 100 nawa zai baka? 300,000 da nawa? Da 65. To sha kai saukan ƙur'ani miliyan 100 da wani abu. Sai dai ko duk minti 30 yake saukan ƙur'ani. Ban gane ko kun gane maganan ba. To ire-iren waɗannan tatsuniyan da Allah a daina yaudaran mutane da su. Sannan duk wata ibada, duk wani matsayi da zaka kai a cewa an yafe maka sallah, wallahi ƙarya ne. Annabi Isa ya ce wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan, matuƙar ina raye Allah ya wajabta min sallah. To dan me Annabi Isa an ce sallah wajibi ne akan shi, sannan kai ka zo ka cewa an yafe maka sallah? Annabi da kanshi Allah ce da shi wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuqu wal aqibatu littaqwa. Suratu Taha, dab da bakin boda. To kaga a nan idan aka ce annabi wanda ya fi kowa da komai a cikin halitta ba a yafe mishi sallah ba, 'ya'yan shi da matan shi da jikokin shi da sahabban shi ba a yafe musu sallah ba, sai wani haka kawai dan Allah a Najeriya kuma ka yarda. Wani da hankalin dabbobi muke da shi. Ya kamata mu dinga jin irin waɗannan labarun a matsayin ta zo mu ji ta, kuma ta zo mun ji ta takurkus gizo da ƙoƙi. Shikenan ka huta. Idan mai faɗan ya ɗan taɓo ya zamo kai kana da hankali. Kar ka taɓa yadda a baka wani abun da za a ce an yafe maka sallah, wallahi ba musulunci ba ne ba. Duk abun da ya sa ka bar sallah, wallahi ka kafurta. Ya zamo wannan shine aƙidarka. Babu wata ƙungiya da za ka shiga kowace ce a ce an yafe maka sallah kuma ka yadda, to an raba ka da imaninka ne. Kun fahimci wannan abin da kyau?